Cikin ta labari ne, duniya labari ce, abin cikin ta labari ne, duniya labari ce, abin cikin ta labari ne.
To madalla masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Mu'az Musa Ibrahim ne akan mita 88.5 da lafiyar muryar zamani a muke farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Duniya Labari. Kuma labari wato sharhin labarin wancan baiwar Allah, wato wacce muka ba da labarinta a makon da ya wuce, wato ta karkare, wato labarin ibtila'in rayuwa. Lalle fa ibtila'in rayuwa, domin dai mun ji yadda ita wannan baiwar Allah ta kasance, kuma a ƙarshe mun ji yadda al'amarin ya zo ƙarshe, tunda tun ko a jiya ma dai mun kira ta. Haka kuma a jiyan mun kasance da Malam Mukutar Abdullahi Faragai, malami wanda ya shigo domin ya ba da gudunmuwarsa, kuma baya ƙasa a gwiwa domin ba da gudunmuwar. Kuma mun ji abubuwa da yawa. Na san dai bayan na fita akwai mutane da yawa wanda suka yi ta kira cewar fa lalle fa dan akwai wata wanda ta yi magana akan wannan maganganu da malam ya fitar da ita daga wasu abubuwa wanda da zuciyarta take ta kokonto a kai. To Allah ya sa mu dace. To tun ajiyar mun riga mun sanar cewar yau kuma za mu kasance da ɗaya matashin malamin, wato Malam Salihu Isa Sani mai nage. Na ga kai dariya malam, barka da safiya. Wato yayanka ko? To masha Allah, shikenan. Da fatan an shigo lafiya. Ya hajiya? Ka san ina ba hajiya godiya ai. Yawa to ai ni da ta bani abu a kyauta, hajiya muna godiya sosai da sosai. Ya ido ai to Allah ya ƙara sauƙi, Allah ya ƙara lafiya. Eh, ka san jikin girma dama sai a hankali. To Allah ya sa a gama lafiya. To jiya mun kasance da ɗan uwanka, wato Malam Muktar Abdullahi Faragai, wanda yana faɗa cewar dukkan ku matasa ne. Amma duk idan na ce matashi, wa ko ka tashi daga matashin nan ne dai? Abin da ya sa so da dama dukan ce matasa, wato ina so na ga mutumin da watakila wanda shekarunsa ba su ja irin wannan jan ba, amma kuma yana ta ƙoƙari na fafutuka na neman ilimi. Na san har yanzu ba zama aka yi ba wajen neman ilimi, domin nakan gani wajen ina kake, ina waje kaza karatu na kira kenan. Haka shi ma Malam Faragai, ina kake, don ko jiya da safe sai da ya je ya ɗauko karatu. To haka ake ilimin nan ba a denawa.
Da neman duniya wajen kama ce neman kuɗi.
Neman kuɗi ba sa ƙoshi.
Ba sa ƙoshi.
Haɗamammu ne su.
To za su ƙoshi ba, saboda wata duniya ce, hamada ce da ba ta da ƙarshe.
ba Gaskiya ne, gaskiya ne. To muna cikin wannan labari na ita wannan baiwar Allah, ko in ce sharhin wannan labari. Kuma jiya Malam Mukutar Abdullahi Faraga ya taɓo abubuwa da dama. A to duba da zan iya cewa kowane labari dama a ƙarshen labari kukan shigo. Dalilin kuma da yasa muka zaɓi hakan shine na farko dai Kano wato ta tumbatsa wajen komai da komai, tumbin giwa aka ce ko da me ka zo. To duk wannan irin waɗannan labarurruka za ka ga ba za ka rasa malamai a cikin ruwa da tsaki na abin da za su ce ba kowane ɓangare. Jiya Malam Faraga ya dan fara magana, malami yana da ruwa a kowane ɓangare, wanda kuma idan har ka ce babu shi to kai ma sai ai babu kai. Yau tunda mun ji ɓangaren da ya kalla jiya, kai kuma ina da ina zaka kalla?
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wallahu ala ma naqulu wakil wa ma tawfiqi illa billah. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Jama'a masu saurari, na yi mana sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullah.
A shi wannan labari na rayuwa Malam Ma'azu labari ne
Sosai.
mai firgici kuma mutanen
Mm. Mm.
a tarihinsu ba su taɓa ganin
Mm.
mutanen garin ba su taɓa ganin tashin hankali
Irin wannan ba.
da ya faru gare su ba.
Mm. Mm.
Har ya zama ma suna ajiye tarihi da shi.
Tarihi da shi.
Tarihi ai lokacin wane wane.
Mm. Mm. An yi kaza.
Eh, kamar yadda za a ce Laraba suna buga misali da Amul Fili, shekarar giwa.
Mm.
To shi ma wannan mutumin sai a ce ai lokacinsa aka yi kaza, an haifi wani daidai lokaci kaza, ko a ai an yi bikin wani lokacin kaza ko bayan bikinsa.
Shekarar Mm. Mm. Mm.
Yau
Wato dama akan ɗauki wani abu ne na tarihi.
kamar mu zuwan mu duniyar kullum iyayenmu sai su ce ai lokacin da aka yi wannan abun na wani lokacin an haifi wani, ko kuma wannan ai kai kana da
Mm. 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 Da zuwa a lokacin.
iyayenmu duk da wannan suke buga tarihi saboda tashin hankali da mutanen Kano suka mutanen wannan ba su taɓa samun irin wannan musamman wannan
Mm. Mm. Haka. Mm.
Saboda haka an sami abu mara daɗi wanda kuma sai dai a yi gaskiya Allah ya kiyaye gaba.
Mm.
Wannan abu kusan kamar yadda ita wannan baiwa Allah ta faɗa cewa a shi ya zo kusan tun a farkon lokaci wasu daga cikin magabata na garin suka mai da shi saboda fitinar da aka fahimci yana ɗauke da ita. To daga baya ya dawo, bayan ya dawo kuma ya daɗe yana cutar da mutane ta hanyar kisa, ta hanyar wato a cutarwa. Domin me yanka mutane yake yi, kamar yadda ita wannan baiwa Allah ta faɗa cewa mai gidansu sai da ya halaka shi, kuma ya shigo da wuƙar ya wanke ya shanye jinin, ya miƙa hularsa da agogonsa ya miƙa ya ce gashi.
Mm. Mm.
To a inda ya zauna ya wannan ta'asa ya halaka mutane ne ba adadi, kuma ya ɗau shekaru yana yin wannan abun.
Mm.
Amma daga lokacin da abin nasa ya hargitse shine lokacin da akwai wani ɗansa da yake bariki haka, ya gama yadda ta faɗa, yawa wannan ɗan nasa ya je a bariki aka kashe shi.
Mm. Kamar yadda ta faɗa. Kusan shi ne makasudi a wannan lokacin. Mm.
Daga wannan lokacin ya ce to shi ma sai ya tashi mutanen garin gaba ɗaya.
Daga wani lokacin, kai kaji sai ka ce mai kashewa da rayawa.
Daga wannan lokacin da aka kashe ɗansa ya ce sai ya halaka garin duka, ƙwarai da gaske. To ya kashe dubbai, ya kashe dubbai, kuma an yi rubuce-rubuce bayan faruwar abun a kansa.
Mm.
Kamar yadda malai faɗa cewa wannan mutumi in ka kalle shi kai tsaye khawarij ne.
Kawarij.
Khawarij eh.
Waye kawarij?
Abin da ake nufi da khawarij wasu mutane ne da annabi ya ba da labari a kansu cewa za su shigo a matsayin kamar musulmi, amma ba musulmai ba ne.
Mm. Wato za su shiga rigar.
Musulmi za su zama suna haddace Ƙur'ani, har su haddace hadisai, kuma amma ba wanda suke ƙoƙarin su kashe su yaƙa sai musulmi, kuma su ba musulmi ba ne ba.
Mm. Irin musulmi.
A haka za ka ga ai sun san komai na addini, komai suna yi, amma fa ba musulmi ba ne ba.
Mm. Mm.
Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari wanda Muhammad bin Ismail al-Ju'fi, shugaban masu hadisai, Imam Bukhari ya kawo hadisi, ya kawo shi a gurare da dama, wurare sama da 10 da ya kashi a cikin sahihinsa.
Mm. Mm.
Akwai hadisi mai lamba na 3344 da 360 da mai lamba na 3610 da 3611, 4351, 4667, 5000 58 da ragowa lambobi.
Mm. Mm. Mm.
Hadisin sai na Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda. Yace wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana raban ganima, sai wani mutum ya miƙe, sunansa Zulkuwaisara.
Zulkuwaisara.
At-Tamimi sunansa kenan. Ya miƙe, faƙala ya Rasulullah i'dil, sai ce ya ma'aikin Allah, ka zama adali, ba kai adalci ba.
Subhanallah.
A wannan rabon da kai ba kai adalci ba. A tsakiyar sahabban annabi ya miƙe wa annabi rashin kunya. Faƙala, sai annabi ya ce da shi wailaka, tur da kai, wa man ya adil iza lam a adil, in ban zama mafi adalci a halitta Allah ba, wane ne zai zama adali? Annabi sai ce kifta wa khasirta, ka taɓe kai asara. Faƙala Umar radiyallahu ta'ala an, sai na Umar radiyallahu an ya miƙe ce ya Rasulullah i'izalli fi, kai mun izini na kau da shi. Ka san sahabbai in an taɓa annabi alaihi salam a nan wato a nan tashin hankalinsu yake, ko an taɓa musulunci. Yanzu ne za ka ga sabon annabi alaihi salam hankalinsu ya tashi, ka taɓa musulunci ko ka ce za ka taɓa janibin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umar ya ce ya Rasulullah ban ni in gama da shi, fa adriba unuqahu, in kau da shi. Fa qala, sai annabi ya ce da'ahu, rabu da shi, fa inna lahu ashaban, ai zai ja tawaga ma.
Subhanallah.
Zai ja jama'a.
Wato irin waɗannan ɗabi'u nasa.
irin Eh, wato shine kakansu wanda zai haifi ƙungiyar. Daga wannan lokacin aka haifi ƙungiyar. Ya haƙira ahadukum salatahu ma a salatin, idan kuka ga yadda suke sallah sai kun raina sallah.
Za ku ce ku ba ku iya ba.
Za ku ce ku ba ku iya ba. Wasu yamuhu ma asiyamuhum, in kuka ga yadda suke azumi sai ku ga ku ba ku iya ba. Ya qara'una alqur'ana la yajawizu taraqihim, gwanaye ne a karanta alqur'ani amma iyakacin sa makogaro.
Subhanallah.
Yamruquna min ad-dini kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiya, sun fita sun ban musulunci yanda in an harba kibiya ta fita kenan, ba za ta dawo wannan wato kwansan nata ba na bakatta, in dai an harba ta ta fita kenan, tuba musulmi ba ne su. Ila kauli, har zuwa ƙarshen da annabi alaihi salam ya faɗi siffas shi shugaban nasu, ya ce rajulun aswad, baƙin mutum ne, baki siɗib.
Subhanallah.
Ida udadaihi misal sadil mar'ati, dantsansa guda ɗaya kamar nonon mace yake wajen girma, hantsan mace haka haka dantsansa yake. Wa yakrujuna ala hina furqatin minan nas, zamani bayan zamani za su dinga fitowa,
za su rinka bayyana.
Bayyana in ka fassara ta a wannan ma'ana. Wa yakrujuna ala hina furqatin minan nas, zaka ce wato duk lokacin da mutane suka ga an samu rarrabuwa to za su shigo su raba kan musulmi.
Su aikin su kenan.
Aikin su kenan. Kuma wannan za ta sa makiya musulunci su kuma su zo su yi sponsorin ɗinsu, su ɗau nauyinsu wajen yadda za su dinga yaƙa addinin musulunci. Sai ya ce fa ashhadu, in ji sai na Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, ya ce na yi shaida inni sami'tu hadha al-hadisi min rasulillah, wallahi na ji wannan abun a kunni na, na ji annabi ya faɗi wannan maganar. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, fa qama rajulun gamil ainaini, cewa wannan mutumin da yi wannan abun a wani mutum ne mai yanayin wasu ido haka mara kyan gani, mushriful wajnataini, mai ɗagawar goshi, na shizul jabaha kasan lihiyati, kamar mumini mu haka ya cika a nan ɗinsa, a haɓarsa ya cika haɓarsa, kai ka ce mumini. Muhuriƙin ra'asi, kansa kwalkwal ne, mushimirul izar, kwarjallansa a ɗagi. Ka san kwarjallan aiko?
Na san kwarjallan.
Yawwa. Faƙala ya Rasulullah ittaqillah, a wannan ruwayar sai ce da manzon Allah ka ji tsoron Allah.
Subhanallah.
Faƙala wailaka awalastu a haƙƙo ahlal ardi an yattaqillah, yanzu ni a halitta Allah a bayan ƙasa akwai wanda ya fi ni cancanta da sanin Allah da jin tsoronsa. Sun mawallar rajuli, sai mutumin ya tafi. Kala Khalid bin Walid radiyallahu ta'ala anhu, sai na Khalid bin Walid ya ce da mutumin ya tafi sai na ce ya Rasulullah ala adriba unuqu, ka banni in ji in gama da shi. Fa qala la, Sai annabi ce rabu da shi. Summa nazara ilaihi wa huwa muqiffin. Da ya tafi faƙala sai annabi ya ce innahu yakhruju min di'i hadha qaumun. A tsatsansa za a samu wasu tawaga ya talura kitaban lahi raɗaban, za su zama gwanayi a karatun alƙur'ani. Raɗaban kamar yanzu aka saukar da shi, amma la yujawizu hanajirahum, amma iyakacin sa makogaro.
Subhanallah.
Yamurquna min ad-dini kama yamurqu sahamu min ramiya, za su dinga fita daga musulunci kamar yadda an harba kibiya ta fita kenan. La in adaraktahum, da zan zo lokacin da za su dinga fitowa zamani bayan zamani, la aqtulannahum qatala adin wa samud, sai na yaƙe su. Ma'ana musulmi a nan abin hadisin yana cewa kowa ya barranta da su, daman ba musulmai ba ne ba wa'annan kawarij din. Kawarija ne, sun fito ne da rigan musulunci da sifa ta musulunci, amma fa ba musulmi ba ne ba. Domin kullum burinsu su ce wannan ba musulmi ba ne ba, su kadai su ne musulmi.
Kuma bayan aikin su ya nuna.
Aikin su ya nuna ba musulmi ba ne ba. To irinsa shi wannan mutum da aka gama labari a kansa, Wannan boss din, wannan shi'umi wanda yan boko suke ce mai radical ko controversial, shi'umin mutum.
Wato wannan boss din.
Ai zamani bayan zamani abin yana faruwa. A wannan ƙasa ka ji sunan su daban, a wannan gari sunan su daban, a waccan, amma siffar duka iri ɗaya ce.
Iri ɗaya ce. Haka.
Kaga su ne kenan. Wannan hadisi da muka karanto hadisi ne sahihi, domin kusan duk malaman rawaito hadisi bayan shi jagoran masu hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi, Imam Malik ma ya rawaice shi a Muwadda, Imam Nasa'i, Ibn Abdul Barr at-Tamhid a cikin lissafin sa at-Tamhid lima fil Muwadda min al-marwiyat wal masanid, da sai da Abu Dauda da Tirmidhi da Ibn Majah da Ibn Abi Shayba al-Musannaf da al-Imam al-Hakim al-Mustadrak da Ibn al-Jawzi a littafin sa Talbis Iblis da al-Imam al-Qurtubi a tafsirinsa da Ibn Kasir a cikin littafin sa Al-Bidaya wa Nihaya sun kawo wannan hadisin, sun tabbatar da abin ya faru. Annabi alaihi salam ya ba da labarin kalar wa'annan mutanen. Sannan idan ka koma zaka ga cewa a gaban mu ta biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya ba da labari da cewa za a samu wasu mutane da za su yi da'awa annabta.
Da'awa.
Kwarai, wannan matar ta faɗa ta ce duk sanda ya shigo cikin gidan sai ya ce musu shi annabi ne, kuma waɗannan yaran nasa sahabbai ne.
Subhanallah.
Wannan baiwa Allah ta faɗa, ta ce haka yake faɗi. To hadisi ya tabbata a cikin Muslim, sai Muslim na wato al-Imam Muslim annai Saburi ya kawo a cikin Kitabul Fitan wa Ashratus Sa'a, sunan babun kenan, Kitabul Fitan wa Ashratus Sa'a, wato littafin da yake bayani akan alamomin alkiyama da fitintunu da za su faru. Ya ka ruwayar Abu Zinad daga A'raj daga Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi yana cewa la taqumu sa'a, Annabi ya ce ba za a yi alkiyama ba hatta bi asu dajjalun, har sai an samu jujalayi. Ban san ya zan jami'in ba, ban san ya zan jami'in, ayi haƙuri yan wasu kansu ce na kwaba, ban san ya zan jami'in sa tun da kalmar larabci ne. Dajjal shine mufradi a larabci, amma jami'in sa dajjalun.
To.
Eh.
Wato masu yawa.
Masu yawa za a same su. A nan in ka buɗe ma'anar dujal, wasu suna zaton wani dujal wani mutum ne kamar mai ido ɗaya kiya, mai waye mai waye. A'a, ma'anar dujal duk mutumin da zai zama shiɗani shi'umi wanda zai hana mutane zaman lafiya, ya raba kan musulmi, ya wulaƙanta wannan, ya kashe wannan, ya cutar da wannan, wannan jujal ne ya kamata a guje shi kuma a kauce masa kuma a ɗau mataki a kansa.
Ya haɗa kan musulmi, a guje
Da haka in ka buɗe ma'anar jujal zai baka ma'anoni da yawa akan ma'anar jujal, saboda da yawa annabi san ya faɗi magana lokaci bayan lokaci ake ƙara gano ma'anoninta. To annabi alaihi ya ce za a samu jujjal da yawa, kazzabun, maƙaryata, qaribun min salasin. Sai na Abu Huraira ya ce Annabi alaihi salam ya faɗa ya ce kusan su 30 ne.
Kusan su 30.
Wanda za su yi da'awa annabta. Kaga bayan wafata nan an samu Musailamatul Kazzab wanda shi ma yi da'awa annabta. To su sanka ba za a yi alƙiyama ba sai adadin su ya kai 30 ko dab da 30. Kaga kenan wannan shi'umin mutum Yana ciki.
yana cikin su.
Shi sa masana ya zo a hadisi na Muslim cewa duk wanda zai zama jagoran fitina Sai da annabi ya ba da labarinsa. Akwai ruwaya da ta ce har sunansa da siffarsa sai da annabi ya faɗa. Daga cikin irin abin da Allah yake sanar da manzon Allah na gaibi, Allah yana sanar da shi wasu abubuwan, ya gaya mai za a yi kaza, za a yi kaza. To annabi ya ba da labari cewa za a yi irin waɗannan mutane, shiɗaɗin mutane, wanda kuma wato wasu ne za su ɗau nauyinsu, kamar masu jan kunne na yamma, wasu za su dinga ɗaukar nauyinsu su shigo don su zama mustashriqun, wato su a haye su su shigo da riga ta musulunci, Eh, har ma su ɗauko wasu daga littattafan musulunci su dinga ƙoƙarin su cuccusa abubuwa wanda za ka ɗauka kamar daga addinin musulunci yake, kuma ba addinin musulunci ba ne ba.
su dinga cutar da musulunci.
Kamar yadda malam jiya ya yi bayanin, ya ce ƙur'ani shine ya gagara su cusa, amma mafi yawa sun yi ƙoƙari su taɓo mana littattafanmu su ce za su cuccusa, amma da yake Allah ba zai ba al'umma annabi sallallahu a cikin bata ba, duk inda suka cusa wani abu, malaman musulunci sai sun zalika, sun zaluko, sun zare shi, sun ce wannan ba magana annabi bace. Shi yasa za ga duk littafin nan namu na sunna da muke amfani da su, za ga tuntuni an wanke su, an tace su, ba wani mutum da ya isa ya zo ya shigar da wani abu a cikin su. Marawaita tun a farkon zamani sun ciccire duk wani abu da wani zai zo ko a ɗau hayarsa ko a zo a cutar da musulunci, tun babu shi, an cire shi. Allah ya kiyaye addinin musulunci.
Haka.
Babu wannan tashin hankalin, kuma duk wanda zai zo yi wannan sai Allah ya tona masa asiri. To sai ya ce kulluhum yaz'amu annahu rasulullah, wayannan kusan mutum 30 kowanne zai dinga da awashi annabi ne.
Kawai dan ya raba kan musulmi.
Dan ya raba kan musulmi, a ce ai ga yanda musuluncin yake, duniya ta kyamaci addinin musulunci, duniya ta kalli musulunci a matsayin wani addini ne na ta'addanci, bayan ba haka ba ne ba, shigowa akai. Shi yasa shi sai na Huzaifatul Yamani a hadisin Muslim ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya ba da labarin duk abin da zai faru. Har duk wanda zai zama jagoran fitina, Annabi sallallahu sai da ya faɗi shi, ya faɗi yanda abin zai faru. Sai na Huzaifa ya ce an yi yinin da aka azara, aka idar, aka koma, annabi yana ba da labarai, aka yi la'asar, aka dawo, annabi ya ci gaba da maganganu har aka yi magariba, aka yi sallar isha, annabi yana ba da labarin abubuwan da za su faru ga al'ummarsa. Saboda haka wato a nan shi ne hadisin da sai na zai fara rawaito ce kama fina rasulullahi sallallahu maqamin mata na kashi an yakunu fi maqami zalika ila qiyamus sa'a illa haddasa bihi. Daga nan har kiyama sai da annabi ya ba da labari, hafizahu man hafizahu wa nasiyahu, man nasiyahu, ba abin da ya buya.
ba abin da ya buya,
To shi wannan labari na ibtila'in rayuwa kai tsaye wannan mutumin ka kira shi da kawarij.
Kawarij.
Kawarij, wasu mutane ne sun nuna kuma daga nan har bayan rayuwarmu duk wanda zai zo da wannan siffar, ko da sunan ya bambanta, yana ciki.
saboda ayyukansa
Duk wani canjin sunaye da za a samu yana ciki, sunayensu ne. Kuma wannan mutum.
To, masauraro kuna sauraron shirin Duniya Labari ce daga nan gidan rediyon da lafiyar muryar zamani tare da Mu'az Musa Ibrahim, wanda muke sharhin wato itila'in rayuwa tare da Malam Salu Isa Sani Mai Nage. Malam, za mu je sashin talla, idan muka dawo za mu dora.
Duniya Labari.
Duniya labari ce, abin cikin ta labari ne. Duniya labari ce, abin cikin ta labari ne. Duniya labari ce, abin cikin ta labari ne. Duniya labari ce.
Masu sauraro, kuna sauraron shirin Duniya Labari ce daga nan gidan rediyon da lafiyar muryar zamani mita 88.5, a inda muke tsaka da sharhin labarin itila'in rayuwa na wancan bawan Allah, wancan wato wancan baiwar Allah da ta shigo ta bayar, kuma Malam Salihu Isa Sani Mai Nage yake wato gabatar da sharhin game da wannan labari. Malam, barkanmu da dawowa.
Na'am, alhamdulillah.
Kafin mu je sashin talla, kana tsaka da magana su waɗancan
Na'am. Ina tsaka da bayani. Kawarij, eh. To a don haka zamani bayan zamani za su dinga fita.
za su dawo,
Ruwaya ta ce duk lokacin da aka murƙushe su, Sai ya zama cewa wani bayan zamani wasu sun ƙara Ai kaga ta faɗa, ta ce da abin ya faru, gwamnan wannan lokacin sai ya sa aka mayar da wasu garuruwansu.
Wasu sun ƙara bayyana. Haka ta faɗa.
Ta faɗa haka. To wannan wata ƙaddara ce. Ai kaga bai kamata a mai da su ba. Bai kamata a ce an mai da su garuruwansu ba. Ta ce an mai da su garuruwansu.
Na ce me yasa? Ta ce bata san.
Ta ce bata san dalili ba. Kaga wannan mewar da aka ai burbushin da aka mai da su, burbushin yanzu bayan shekara 43 yanzu gashi ya ƙara tasowa.
Haka.
Misali haka ne mana. Tunda bincike ya nuna cewa shi jagoran fitinan na kalar wannan zamanin yana da alaƙa da shi wannan mutumin da aka gama magana a kansa. Jagoran fitinan wannan zamanin da yake faruwa a ƙasar nan.
Haka.
To yana da alaƙa da shi wannan wancan mutumin da yanzu muke magana akan abin da ya faru gare shi. Kuma Kwarai, bincike ya nuna.
Bincike ya nuna.
Ai an yi rubuce-rubuce, an rubuta littattafai da yawa akan tarihin shi wannan shi umun mutum. An haife shi 1924.
1924.
1924 aka haife shi. Kuma a can yankin da fitinar ta wannan zamanin ta taso, a yankin da fitinar wannan zamanin ta taso a yanzu, a nan wannan yankin maƙotansu da su, a nan aka haifi wannan shu'umin mutum. Ya zo garin. Da ya zo garin, ya zo garin a late 1950s.
Subhanallah.
Ta ba da labari wani sarki na garin da ya fahimci Ga inda ya sa gaba, ya sai da gidansa, ya bashi kuɗin, sai ya kore shi.
Ga inda ya sa gaba.
Da ya ji cewa wannan sarki ya ban mulki, ya dawo a late wajen sai ya cika wancan aikin da aka bashi ya zo ya yi.
Ya kau. Wato dai sai ya cika wancan ƙuduri nasa.
Ai aiki aka bashi don ya zo ya cutar da musulmi da musulunci.
Subhanallah.
To ya zo late 1960s ya yi ta wannan barnar. Wallahi Malam Ma'azu, a ɗan uwanmu akwai wacce ita ma ya kama ta, tana ciki ƙwarai da gaske, yar uwan mahaifin naci ya kama ta, kuma ita ma ya kai ta wannan ɗakin da wannan baiwa Allah take faɗi, ya yi mata aski.
Aski.
Aski yake yi musu mata.
Subhanallah.
Kuma a gaban idan ta yanka ɗanta.
Subhanallah.
Ɗan da ta haifa a kan idan ta yi sa wuƙa yanka shi. Tun daga lokacin ta wuka shi.
Subhanallah.
Bayan Allah ya sa ka san rikicin sojojin ya faru 18 ga watan Disamba.
Disamba.
1980, lokacin da aka turo su. Amma ba a iya murƙushe shi ba sai 29 ga watan Disamba aka kashe shi a can wajen garin Kano da abin ya faru, suka tafi da shi.
Ga watan
To wannan abun da ya faru ya zama cewa a fitina ce gagaruma wacce ba a taɓa ganin kalarta ba. Kuma wannan baiwa Allah da wato ya yanka ɗanta a gabanta, sai da aka dinga yi mata addu'o'i da sauka Alƙur'ani.
Sannan ta dawo daidai.
Aka je umara, aka yi ta ɗawafi, sannan fa Allah ya dawo da ita cikin hayyacinta bayan Allah ya halaka shi. Saboda haka idan ka kalla cewa wannan fitina, sai dai mai ta addu'a Ubangiji ya ƙara kiyaye mu, har kuma Allah ya ƙara maimaita ta. Amma ta riga ta faru kuma ta tafi da mutane da dama.
Da dama.
Da dama. Ai ta faɗi cewa daga cikin bayananta cewa farko, duk da labarai sun tabbata cewa yana haɗe gidajen mutane.
Yana haɗe sosai kuwa.
Gidajen mutane. In ya kau da wa'annan aka kamo su, sai bula ƙofa sai Sai gidan ya dinga Ga datsa hanyar ruwa.
Ta gidajen mutane. Ga datsa hanyar ruwa.
ga Cinye
Hanyoyin ruwa gaba. Iyaka ci da abubuwan da Allah baya so.
Sannan duk wanda yake bashi zakka ko alkhairi, da shi yake fara.
Da shi ta shi
Akwai malami na da ya ban labari, ya rasu, ya ce tun da aka yi wannan fitinar ake tsoron kalan malamai a garin a nan Kano.
To ai Ai ko jiya Malam Muktar ya faɗa.
Ya faɗa shi ma.
Akan irin wannan, ya ce kusan wannan dalilin yasa aka sa malamai shauku.
Tsoro, ya faɗa sosai. Tun da wannan mutumin ya zo da rigar malinta, amma hayarsa aka yi ya shigo, aka jefa tsoro a cikin zuciyoyin mutane. Amma da za ka samu a garin nan, za ka samu cewa a
Ba abin da za a yi babu malamai.
malami mai daraja ne.
Ba za ka yi kukan gidan da za ka zauna ba, ba za ka yi kukan abincin da za ka ci ba, ba za ka yi kukan rigar da za ka sa ba. Malami mutum ne mai darajar gaske. Don haka sai amfani da wannan.
Kaga har yanzu burbushin cutarwarsa yana bi.
Yana bi tun daga lokacin ake tsoron al'amura irin wannan. Don haka ya cutar, kuma Allah subhanahu wata'ala ya maganinsa daga Yawa, daga ciki wato in ka kula wato early 70s, duk wanda ya shiga cikin gidan baya fitowa.
Ya maganinsa. Baya fitowa.
Baya fitowa.
Kamar yadda ta faɗa.
Ai gidan duhu ne, duhu ne baki kirin, ko yaro ko ɗan talla ko waye ko waye ko waye.
Dan ta ba da labarin irin ungozoma.
Kwarai da gaske.
Da sukan nemi ungozoma, daga baya sai aka daina. Dalili, idan aka shiga fitowar sai ya zama wahala.
Haka ne.
Wannan da me ya kama?
Haka ne. To haka abin ya faru, kuma dole aka yi hijira. Duk yankin unguwoyin da suke gefen sai da aka gudu aka kauce. To akwai gaba da za mu yi magana a kanta, gaba ta uku, cewa lalle mutane su kauce fitina ya zama dole. Duk abin da za ce wannan tashin hankali ne, wannan fitina ne, Mutane su kauce mai.
al'umma su kauce masa.
Ko wani mutum ne ake da zargi a kansa, ko ake da wato tsoro a kansa, a sanar.
Sosai.
Saboda ita fitina ƙarama ce, amma aka zuba mata ido sai ta zama sai Sai ta shafi kowa.
babba, kuma ta shafi kowa.
Ai wata ku fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi fitinar da take wato ba za ta taba, wato ba la tusibanna allazina zalamu, ba waɗanda suka ja ta su kadai take tabawa ba, sai ta umumi, ta game gaba ɗaya. Don haka mutane wato dole su ɗau mataki na kula. Na ɗaya kenan. Na biyu sai mataki na roƙon Allah.
Addu'a.
Addu'a. Kowa ya dage da addu'a ta neman tsarin Ubangiji. Lalle iyaye su dinga wa 'ya'yansu addu'a, kuma wato malamai su dinga yi wa gari addu'a da ƙasa. Sannan kuma wato a shugabanni su ma su dinga sa ana yin addu'a, cewa duk wani abu da zai zo ya tada hankalin mutane ko wani fitinannen mutum, Allah ya kauda shi.
na fitina,
Wannan mataki guda biyu zai taimaka. Mataki na kula da sanar da masu ba a yarda da shi ba.
Wato duk abin da aka ga wato a unguwarku ka ga baka yarda da shi ba, kamar yadda ake magana, ba wai kai ka je ka ce a sai kai magani.
Gaskiya. Ba kai ne za ka yi ba dama. Ai akwai ulul amri, akwai ulul amri. Ba a ɗaukar doka a akwai wanda Allah ya jibinta su, su ne wakilan Allah akan wannan.
Haka.
To su ake sanarwa, sai su zo su yi bincike. Idan wannan mutumin successful, ba mai matsala bane ba, kaga kenan tsoro ya tafi.
Watakila dan abin da yake kawo shubuha a cikin zukata al'umma, kaga sai a gargaɗe shi.
Sai a gargaɗe shi, ya daina yi.
Akwai abubuwa da kake kaza kaza.
Ya daina yi. Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi, Annabi sallan ya ba da labari cewa a ƙarshen zamani akwai kasratul harji wal fitan, yawan yamutsi da yawan faruwar fitinu. Har da ta ce kanu zulul kadari ko matsar, fitina za ta zama kamar saukar ruwa.
Subhanallah.
Duk inda ka je sai ga amincin bai da yawa. Kusan duk ƙasar da kashe sai ga tana da wata damuwa da wani abu yake damunta. Kowane waje sai ga da kalar wata damuwa da take damunta. Ƙalu, sai sabon annabi suka ce, wa mal harj ya rasulullah, menene ma'ana harj? Qala alqatalu, rasa rai.
Rasa rai.
Rasa rai. A dinga ƙoƙarin hanyoyin da za a bi sai an raba mutane da rayuwarsu. Wannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da labarin cewa ƙarshen zamani zai zama abin yana yawa.
Ruwan dare.
Amma wannan matakin guda biyu shine
maganin al'amarin.
Maganin al'amarin. Yawaita addu'o'i na neman tsarin Ubangiji da kuma yawan kula da duk wanda ba a yadda da motsinsa ba. Sannan kuma duk mutumin da zai zo ya dinga ƙoƙarin raba kan musulmi, raba kan musulmi, ko a lafazinsa ko a harshensa ko a aikinsa, mutane su kauce mai.
Wato ko da wajen neman ilimi ne, kana zuwa neman ilimi sai ka ga fa
sosai kaga wannan shi burin sai ce duk wanda zai Duk wanda zai zama burin sai zagi dan uwansa musulmi, to wannan fa ba abin raba bane ba.
wasu maganganu.
Kuma mutumin da zai ce wane musulmi dan uwansa bai iya ba shine daidai, gaskiya mutane su kiyaye shi. Kowa wato zai yi wa'azi cikin hikima da nasiha. Musulunci shine rigar da Allah yake buƙata a kai. To duk mutumin da ya zama inuwa ta musulunci dan uwanka ne.
Haka.
Kuma ba ku saba da shi a cikin wato tushe ba. Shine sallah, zakka, azumi, aikin haji. Shi da babu mafita da gaskiya sai Allah, kuma Annabi alaihi salatu wasalam jakadan Ubangiji ne. Wannan abu biyar din su ne musulunci. Idan mutum ya imani da abu biyar din, dan uwanka ne. Wannan furu ake ce masa sabanin fahimce fahimce ne, kauci ne, lallagowa ce da fito a jikin bishiya. Ko ba kaucin ba lallagowar, bishiyar tana da.
Haka.
Saboda haka mu gane kanmu. Kuma wannan abu a 17 centuries, karni na 18.
Na Eh, 17 ko 18?
Na 18, eh. Na 18.
To.
Ai sai karnin ya shiga, to na gabansa shine maganarsa.
To.
Kwarai da gaske. Yanzu ai kaga yanzu muna 2020 ko?
Da 20.
Masihiya Annabi Isa.
Da uku.
To kaga ya zama kenan karni na 21.
To.
To haka abin yake. To a karni na 18 an samu masu jan kunne mutanen yammaci waɗanda suka dinga ƙoƙarin ta hanyar gazul fikiri. Akwai abin da ake ce masa gazul fikiri da Larabci.
To me kenan?
Wato a yaƙi intellectual war.
Wato kwakwalan al'umma.
Eh, kwakwalen mu, a yaƙi tunanin musulmi. Mu musulmi yara a yaƙi tunaninmu ta hanyar tunda addinin littafin da yaƙi taɓuwa.
To za a yi?
Ya za a yi? To tunda bai taɓu ba, a shigo mana da wasu shubuhohi, da wannan shubuhohin dole sai mun taɓa kai. Yana daga ciki cewa hanyoyin da za a dinga ɗaukan nauyin wanda za a gan shi gashi musulmi ne, amma kuma Hakika ba musulmi ne, domin aikinsa ya saba, harshensa da aikinsa ya saba, shi ma yana ciki.
Amma kuma aikinsa.
Da kuma hanyoyin da suka bi cewa littafan da suke ganin kamar ko za su iya taɓa su, su taɓa, shi ma sun yi wannan, amma duk kusan wannan ba su samu nasara a kai ba.
Haka.
Amma dai kusan abin da suka samu nasara a kai shine wajen raba kanmu ta hanya, wato ba za ka taɓa sare bishiya ba sai ka karyo reshen jikinta, ka nemi ruwan gatari ka makala, sannan za ta saru.
Haka.
Amma in ka ɗauko iya ruwan gatarin, Iya ruwan gatari ka ce za ka sare bishiya, za ta saru?
Ba za ta saru ba. Ba za ta saru ba.
Amma idan ka karyo reshen jikin da ta haifa, ita ta haifa reshen fa, ka ɓallo shi, ka ɗauko wannan ƙarfen na ruwan gatarin, ka makala a jikin wannan reshen nata, kana ɗoga da hannu, ka ɗaga, ka dinga dukanta, za ta kai ƙasa. Ma'ana da ɗan gari.
Da akan ci gari.
Da haka ba musulmi ba ne ba wa'annan mutanen, kamar yadda malam jiya ya faɗa. In ma dai daman asali ba musulmi ba ne, wanda ake ce musu mustashriqun. In ma dai kuma wato shu'uman mutane ne da suke ruɓago ne, gwalagwaji gwalagwaji, tsinta saura da suka shigo cikin musulmi.
Dan su yi wancan aikin, wato su ɓata.
Aka janyo su domin su ɓata sunan musulunci, su kuma ɓata sunan musulmai. Lalle ya kamata mu kiyaye. Sannan kuma na yi bayani akan cewa a wannan mutumin da aka gama magana a kansa, wato Allah ne ya fashe wutar fitinarsa. Amma ƙwarai da gaske kaga a lokacin technology bai kai na yanzu ba.
Bai kai na yanzu ba.
Eh, bai kai na yanzu ba. Kuma hukumomi suka yi iyayensu.
Iyayensu.
Sun yi ƙoƙari. Kaga matsafi ne ai. Ta ba da labari akan kusan su 19 ana ƙoƙarin kai shi ƙara. In ka kai shi
sai ya zama abin ya juye kanka.
Kai abin zai juye. Ai matsafi ne.
Subhanallah.
Ba a iya ɗaukar komai na mataki a kansa ba. Sannan cikin taimakon Allah da addu'o'i da aka dinga yi, Allah ya kawo ƙarshen tsafin nasa. Allah ya rusa shi, ya karya shi. Bayan an ɗau tsayin lokaci ana ɗauki Ba daɗi a kansa. Kuma ya fita ta ba da labari akan ɗaya daga cikin su cewa ai mai rai.
Ai masa rai haka.
Kaga ashe shi ma yana son rai.
Yana ka je ka kashe mutane, kai an zo kanka ka ce ai maka rai.
To dan haka wato a labarin sai dai abin da ka ji.
Allah ya kyauta.
Mutanen suna buga misali da shi. Yu'arrikhuna bi shekarar da aka yi abun wani, shekarar da aka yi abun wani, har yanzu wannan damuwar ta wayan da abin ya faru a kansu, wallahi Malam Ma'azu, tana cikin zuciyoyinsu.
Haka.
Shi yasa zaka ji ta yi koki. Shi mai gidansu sanannen mutum ne a wannan unguwar, ni ina da labarinsa. Mutumin kirki ne wanda ya taimaki al'umma ya kuma wato yi hidima da dukiyarsa. Sanannen mutum ne, kuma wannan mutumin shi ya halaka shi.
Kuma ya ta taimake shi shi
Ya taimake shi. In ya yanka ɗan adam fa sai ya zo ya lashe wukar, ya wanke jinin da ruwan tsafi ya sha.
Subhanallah. Haka wannan.
Yuzabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum, yadda aka ce Fir'auna yanayi, ai suka ce ma gwara Fir'aunan da wannan inda da gwara.
Subhanallah.
Yadda ba suna cewa abin babu na zaɓe.
Babu na zaɓe, babu na zaɓe.
Babu na zaɓe.
Allah ya kyauta.
To labarin wato har yanzu akwai dafinsa da damuwarsa a cikin zuciya. Da haka ita wannan baiwa Allah, wato kamar yadda malami magana jiya, damun musulmi sai ya yarda da kaddara.
Haka.
Sharaɗi ne, sharaɗi ne. Kuma ta tsufa.
Ta tsufa.
Ta tsufa. Ai na faɗi cewa tana shekara 14 aka yi.
Aka yi auren.
Kuma haihuwa ta kusan ta nawa ta huɗu take faɗi?
Ta biyar.
Ta biyar. Kusan shekarar ta 70 yanzu. Ya shekarar ta 70 sosai kuwa. To da damuwa wallahi Malam Ma'azu, duk lokacin da ta yi bacci ta tashi, wani abu sai ya faɗo mata, ba zai iya ɓacewa daga zuciyarta ba. Ɗan da ta haifa ba. A nan ni ina kira ga al'umma cewa ɗin a duba lamarinsu, a duba, a duba, tunda gwamnati ta san da abin da ya faru. Yana da kyau a bibiyo inda suka rage, saboda ko ba komai su a daula suka rayu, yanzu kuma dalilin wannan tashin hankalin
sun kau daga daula.
Sun kau daga daular. Kuma yana daga cikin sharaɗin wanda ake jin kai dama, wanda ya samu ni'ima ya zama bai da ita, wanda ya rayu a ni'ima, kuma musamman su da mai gidansu ya taimaki al'umma ba, ya taimaki al'umma, ko ba gwamnati ba, ya kamata mutane masu ƙarfi su taimaka musu, a taimaka musu. Sannan kuma ta dage da addu'a, ta yadda cewa wannan wata jarabawa ce da Allah ya kawo ta, kuma ta ci jarabawar tunda ta yi tawakkali. Na'am.
To masha Allah, ma sauraro, kuna sauraron shirin Duniya Labari ce daga nan gidan rediyon da lafiyar muryar zamani mita 88.5 tare da Mu'az Musa Ibrahim da kuma mai sharhi din mu a yau, Malam Salu Isa Sani Mai Nage. Malam, dan saƙonni ne na gani, na duba shafinmu na Facebook da Lafiyar Kano, wanda sai na ga sakonnin gasu nan ba iyaka. Ka san su masu sauraro su ma ba sa ƙasa a gwiwa wajen ƙoƙarin ba da Sosai kuwa.
Labarin ya taɓa su ne.
Ina ganin kafin mu karkare barin dan karanta kaɗan daga ciki. Akwai saƙon Jidda Yusuf, ta ce, "Assalamu alaikum Mu'azu, muna jin daɗin kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Duniya Labari, kuma tabbas mun ɗauki darussuka a cikin wannan sharhi da malam ya yi." Sai kuma Salisu M Umar ya ce, "Ina tare da ku daga nan Agalawa Burji, ƙaramar hukumar Madobi, kuma muna ɗaukan darasi a cikin wannan shiri." Harisu Abdulrahman Darmawa Bebeji ya ce, "To masha Allah, fatan alkhairi a gare ku kai tsaye daga nan Darmawa, unguwar Sarki, gidan Buhari. Allah ya kare mana ku, ya ƙara ɗaukaka, kuma muna ɗaukan darasi sosai a cikin wannan shiri na Duniya Labari." Sai Hamisu Bala, to a yau na ɗauka zan ce amma wanne, sai na ga Hamisu Bala Hamisi Garko ya ce, "Kai tsaye nake sauraron ku daga garin Garko, unguwar ɗan Zara, to ɗan Zarawa. Ina yi muku fatan alkhairi, kuma ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya biya buƙata. Tabbas wannan mun ji Alamomi na irin waɗannan mutane, da fatan al'umma za su guje wa irin waɗannan mutane a duk lokacin da suka bayyana. To muna godiya sosai da sosai. Na ga lokacin yana ta hararen mu. Akwai saƙon Bala Mai Santiago, ya ce assalamu alaikum, fatan alkhairi. Gaskiya Malam Mu'azu, to ai ga malam nan, Malam Salihu Isa kuma matashi.
Ni ma ɗalibi ne.
Ya ce wannan shiri yana faɗakar da mu matuƙa da gaske, kuma muna ɗaukan darasi. Muna fatan Allah ya saka wa Dala FM da alkhairi, domin dai tana ba mu ilimi a sadaka. Sai a Saminu Rabiu Kibiya ya ce fatan alkhairi a gare ku, kuma muna ɗaukan darasi ƙwarai da gaske. To Saminu, nima ina godiya sosai, jiya mun kasance da kai, na gode sosai. Sai Alkasim Isa Duku shi ma ya ce kai tsaye daga nan unguwar Tarauni babban layi, fatan alkhairi a gare ku, mun ɗauki darasi a cikin wannan shiri. To malam.
Na'am.
Mun ji ɗan kaɗan daga cikin saƙo na Facebook.
Na'am.
Akwai abin da za ka karkare da shi saboda lokacin na gaba ya tare da mu?
Eh, abin da zan karkare da shi shine wato lafazin hadisin da na kawo.
To.
Ibarar da Annabi alaihi salam ya ce wa yakhurujuna ala hina furqatin minan nas. Duk lokacin da aka murƙushe su bayan wani zamani sai ka ji sun ƙara bulla. To lalle abin da na faɗa na mataki na addu'a da mataki na taka tsantsan da informing na wanda duk ba a yadda da shi ba shine zai ba da sauƙi.
To.
Lalle mutane a yawaita addu'a ta neman tsarin Ubangiji.
A yawaita addu'a.
A yawaita, saboda lokacin da aka gafala, aka rafkana, aka manta, sai su bulla. Wannan shine kalmata ta ƙarshe. Abu kuma na ƙarshen shine na ƙara yi wa wannan gidan rediyo addu'a, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, shugabannin gidan Allah ya ƙara musu ɗaukaka da daraja, Allah ya ƙara ɗaukaka ga Dala da Freedom da kuma wannan makaranta gaba ɗaya.
Amin summa amin.
Abinda muka ji na daidai Allah ya amfanar da mu, abinda muka yi kuma kuskure daga gare mu ne Allah kai mana afuwa.
To amin summa amin.
Assalamu alaikum.
Yawa. To masu sauraro, na ga su ma dai ɓangaren su ma wato saƙonni, ka san su ma ba a barin su a baya wajen ba da gudunmuwa.
Na'am. Na'am.
Domin ga su nan kala-kala, tun da ɗazun kaga Facebook muka taɓo.
Na'am.
To wani lokacin akan ɗan taɓo ɗin domin da ya kasance an ɗan ji ɗin. Akwai saƙon gajeren sako da aka turo, wannan ya ce assalamu alaikum Uncle Mu'azu, muna ɗaukar darussuka a wannan shiri, kuma na tausaya ma ita wannan baiwar Allah, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya kara gaba.
Amin.
Sako daga Z gaban komi Wudil. To Z gaban komi Wudil ta sa Z Zainab kenan ko?
Zai Zainab kenan. Tarkimi aka yi.
Eh, sai wannan saƙon ya ce assalamu alaikum Mu'azu da Malam Salu Isa Sani Mai Nagge, fatan alkhairi a gare ku, mun ji daɗin wannan sharhi, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Ijaz. Amin.
Kuma mun ɗauki darasi sosai sosai a cikin wannan shiri. Ya ce sako daga Habu Taliya Kura.
Na'am.
To Habu Taliya Kura, kai ma mun gode matuƙa matuƙa da gaske. Sai kuma wannan saƙon ya ce ire-iren waɗannan mutane Allah ya mana tsari da su.
Amin. Amin.
A sako ne wanda ya zo babu suna, amma dai na kamar an sa DKD.
Na'am.
To ban san me ake nufi da DKD din ba.
Na'am.
Sako na ƙarshe da zan karanta a saƙon wannan saƙon ya ce assalamu alaikum Mu'azu, ine muku fatan alkhairi da fatan Allah ya saka muku da alkhairi, ya saka muku da Aljannatul Firdaus. A sako daga Zaharaddin Khalid Adam, unguwar Kwari, ƙaramar hukumar Kumbotso. To muna godiya sosai da sosai, kuma ina godiya musamman wancan Saminu da kaji ne magana.
Na'am.
A jiya mun kasance da shi, da kuma akwai Jamila ƙara ya ɗin da mahaifiyarta, wanda duk jiya mun yi waya da su, shine ya haɗa.
Na'am. Na'am. Alhamdulillah.
Ni ma suke ta yi, sai Allah ya haɗa mu ta waya jiya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To ina godiya ƙwarai ƙwarai sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Akwai mai sauraron ka shi ma yana cewa in isan ma da wato gaisuwa.
To.
Sadaki na Bashir Na'ibawa.
To masha Allah.
Ƙasa mai unguwa.
To Malam Bashir, muna godiya sosai. Za mu ɗisa aya, sai kuma wani mako idan Allah kai mu za ku ji mu da sabon labari. Tunda dai labarurrukan babu karewa, ba sa karewa. Labari za mu tafi na namiji, tunda wannan mun ji a labarin mace. Allah ya saka da alkhairi. A madadin daukacin tawagar dukkanin shirin Duniya Labari, Nafisa Ahmad, wato Buhari Isa, da shugaban tashar Ahmad Garzali Yakubu, sai shugabar sashen.
Shirye-shirye Asma'u Sadiq, a madadin Hamisu Musa Sidi da ya sada mu da ku, a madadin Malam Salu Isa Sani Mai Nage, Mu'az Musa Ibrahim nake cewa sai wani makon idan Allah kai mu za ku sake kasancewa da mu a ranar Asabar kenan da misalin ƙarfe 9. Sai an ji ku.
Duniya labari.